Babban ofishin jakadancin Kamaru da ke birnin Jidda na ƙasar Saudiyya ya karɓi baƙuncin Mai Martaba Muhammadu Hadi Barkindo Lamidon Tibati a wata ziyarar girmamawa da ya kai wa Mai Girma Umaru Share, babban jakadan Kamaru a Jidda. Ziyarar ta gudana ne a ranar 2 ga watan Yuni shekarar 2026, bayan da Lamidon ya kammala gudanar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki. A yayin ganawar, ɓangarorin biyu sun tattauna kan muhimman batutuwan da suka shafi rayuwar 'yan Kamaru a ƙasashen waje da kuma muhimmancin ƙarfafa dangantaka tsakanin shugabannin gargajiya da na hukumomin diflomasiyyar ƙasar. Ganawar ta kasance cikin yanayi na mutunta juna da zumunci, inda aka nuna jin daɗi kan yadda al'ummar Kamaru ke ci gaba da wakiltar ƙasarsu cikin mutunci a ƙasashen waje. Bayan kammala zaman ganawar da aka gudanar a harabar ofishin jakadancin, Mai Martaba Jakada Umaru Share ya gayyaci Lamidon Tibati zuwa wani rangadi a cikin birnin na Jidda, wanda ke ɗaya daga cikin manyan biranen masarautar Saudiyya kuma cibiyar tattalin arzikinta. Jidda na daga muhimmiyar matsayi a duniyar Musulunci, kasancewar ita ce ƙofar shiga ga miliyoyin mahajjata da ke zuwa ƙasar domin gudanar da aikin hajji da umra a biranen Makka da Madina. Wannan ziyara na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar musulmi daga sassa daban-daban na duniya suka kammala gudanar da aikin hajji, wanda yake ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci guda biyar. Aikin hajji ibada ce mai girma wadda Allah ya wajabta ga dukkan musulmi da ya samu iko sau ɗaya a rayuwarsa. Kowace shekara miliyoyin mahajjata kan taru a ƙasa mai tsarki domin cika wannan babban rukuni na addini cikin haɗin kai, zaman lafiya da kuma tsoron Allah. Masu lura da al'amura na ganin cewa irin wannan ziyara da shugabannin gargajiya ke kaiwa ofishin jakadanci a ƙasashen waje na taimakawa wajen ƙarfafa alaƙa tsakanin al'umma da hukumomin gwamnati, tare da ba da damar tattaunawa kan hanyoyin da za a inganta walwala da ci gaban 'yan ƙasa. Haka kuma ziyarar Lamidon Tibatin ta nuna muhimmancin rawar da sarakunan gargajiya ke takawa wajen haɗa kan al'umma tare da kare martabar ƙasa a duk inda suke.
Sabon shugaban ƙasar Benin Romuald Wadagni da shugaban mulkin soja na Nijar Abdurrahman Tchiani sun bayyana aniyarsu ta ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashensu tare da warware matsalolin da suka janyo tsaiko a hulɗar da ke tsakaninsu. A wata ganawa da suka yi, shugabannin biyu sun tattauna yiwuwar sake buɗe iyakar Benin da Nijar domin bunƙasa kasuwanci da zirga-zirgar jama'a tsakanin ƙasashen. Sun kuma jaddada muhimmancin haɗin gwiwa da tattaunawa wajen kawar da duk wani cikas da ke hana ci gaban dangantakar ƙasashen biyu da kuma inganta zaman lafiya a yankin Afirka ta Yamma.
Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun sake kai hari ƙauyen Ɗangulbi da ke ƙaramar hukumar Tureta a jihar Sokoto, kwanaki 2 kacal bayan wani harin makamancin wannan da ya kashe mutum 17, ciki har da baƙin da suka zo bikin Sallah. Mazauna yankin sun ce maharan sun iso ne da yawa a kan babura da misalin ƙarfe 8 na safiyar ranar Talata, inda suka fara harbe-harbe ba ƙaƙƙautawa, lamarin da ya tilastawa jama'a tserewa domin tsira da rayukansu. Majiyoyi daga ƙauyen sun bayyana cewa aƙalla mutane 20 aka kashe a sabon harin, yayin da aka ƙona gidaje da dama, sannan har yanzu ana neman wasu mutanen da suka ɓace. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaya sunansa ya ce maharan sun kai harin ne yayin da mutane ke zaune ƙarƙashin rumfuna, kuma sun ɗauki sa'o'i cikin ƙauyen bayan kai harin. Ya ce sun zo suka fara harbi kan mai uwa da wabi, mutane suka ringa gudu ta ko'ina domin ceton rayukansu. A ranar Lahadi ma 'yan bindiga sama da 150 a kan babura sun kai hari ƙauyen, inda suka kashe mutum 17 tare da kwashe kayan shaguna kusan 20. Yawaitar hare-hare ya sa mazauna yankin suka yi kira ga jami'an tsaro da hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar mataki. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, DSP Ahmad Rufa'i, ya ce rundunar ta samu kiran gaggawa daga Tureta kuma nan take ta tura jami'ai zuwa yankin.
Ya ƙara da cewa har yanzu ana jiran cikakken rahoto daga jami'an da ke aiki a wurin.
Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya kare matakin samar da sansani na musamman domin killace Amurkawan da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar Ebola. Ruto ya bayyana cewa shirin wani ɓangare ne na haɗin gwiwar kiwon lafiya tsakanin Kenya da Amurka, musamman bayan ɓarkewar cutar Ebola a maƙwabciyar ƙasar Uganda. Sai dai matakin ya jawo cece-kuce a Kenya, inda wasu suka gudanar da zanga-zanga domin nuna adawa da shi. Haka kuma Kotun Ƙolin Kenya ta dakatar da aiwatar da shirin na wucin gadi domin duba ƙorafe-ƙorafen da aka shigar a kansa.
Hukumar Kula da Ƙananan Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta koka kan yadda rikicin Gabas ta Tsakiya ke dakatar da sufurin kayan agaji da kuma ceton rayuka, musamman na ƙananan yara a sassan duniya. Kusan kwanaki 100 bayan faruwar rikicin tsakanin haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila da kuma Iran, an samu ƙaruwar matsi kan dokokin sufuri na duniya da kuma tsadarsa, lamarin da ke zama babbar barazana ga isar da kayayyakin buƙata da hukumar ta UNICEF ke samarwa ƙananan yara a sassan duniyar. A cewar UNICEF, a yanzu haka hukumar na dogaro ne kacokan kan jiragen sufuri don jigilar waɗannan kayayyakin, abin da ke da matuƙar tsada, a don haka yara da dama da ke da buƙatar agaji ba sa iya samu a kan kari. Bayanai sun ce a farkon rikicin, UNICEF na dogara ne kan kamfanonin sufuri da ke bayar da tasu gudunmawar agaji wajen isar da kayan buƙata ga yara, musamman a Lebanon da Zirin Gaza, ta hanyar amfani da jiragen su ko kuma shatar jirage. Shugaban sashen kula da sufurin kayayyakin agaji na hukumar, Jean Kedismos, ya ce ko wannan hanyar da ake gani tana da ɗan sauƙi, kayan kan kwashe tsawon makonni 4 zuwa 6 kafin su isa ga inda aka tura su. Ko baya ga wannan kuma, hukumar UNICEF na dogara da jiragen sama wajen sufurin kayan agaji da kuma na rigakafin Ebola ga yara a ƙasashen Congo da kuma Tanzania.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana cewa sabon jagoran addinin Iran Mojtaba Khamenei yana nan da rai duk da rahotannin da suka yi ta yawo kan lafiyarsa. Rubio ya yi wannan bayani ne a gaban Kwamitin Kula da Harkokin Ƙasashen Waje na Majalisar Dattawan Amurka, inda ya ce akwai bayanan da ke nuna cewa Mojtaba Khamenei na ci gaba da jagorantar harkokin ƙasar duk da cewa ya samu raunuka a hare-haren da aka kai wa Iran. Ya kuma jaddada cewa Amurka na fatan cimma yarjejeniya da Iran, amma sai Tehran ta taƙaita shirinta na nukiliya kafin a yi la'akari da sassauta takunkuman da aka ƙaƙaba mata. Mojtaba Khamenei mai shekaru 56 ya gaji mahaifinsa Ali Khamenei bayan mutuwarsa a farkon rikicin da ya ɓarke tsakanin Iran da haɗakar Amurka da Isra'ila.